Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin Ruwa Zambi, wanda Muhammad Abubakar ya rubuta, ni Afan Yarima zan karanta. Wannan labari na Ruwa Zambi labari ne da ya faru a gaske kan yadda 'yan Afirka ke fafutukar shiga nahiyar Europe. Haka zalika marubucin ya tabbatar mana da bai rage komai ko ya ƙara komai ba, illa wasu abubuwa da za su ƙara wa labarin armashi. Mi sauraro lafiya. Tafa miki a kan jirgin ruwan wanda aka ƙera shi da tamfol mai ƙwarin gaske wanda mahaya ruwa ke masa laƙani da lamfa-lamfa. Babu wani sauti da ke tashi sai surutun jama'a ƙasa-ƙasa. A nawa ɓangaren kuwa ƙawazutun cika burina nake, don zuciyata na shaida min cewa burina ya kusa cika. Abokan tafiyata Abdul da Faruk suna bayana, kasancewar zaman jirgin kamar goyo ne, wani yana bin wani. Yayin da shi kuma Tike yake nesa da mu, kasancewar ba gu ɗaya aka aje mu ba. Kuma dama mu mu huɗu ne a kilik ɗinmu wanda muka kasance abokai. Muna da yawa sosai a jirgin don mun kai kimanin mu 120. Ƙabilu ne daban-daban a cikin jirgin, kama daga 'yan Najeriya, 'yan Ghana, 'yan Gambia, 'yan Senegal, 'yan Cote d'Ivoire, 'yan Mali, 'yan Nijar da sauransu. Tafiya muke kawai cikin sarautar Allah, amma ko kaɗan na kasa fayyace wa kaina yanayin da nake ji a gangar jikina. Ga shi dai akan ruwa muke, amma babu wani alamun sanyi ko iska da ya takura wa jikina. Haka na ci gaba da kasancewa cikin tufka da warwara har hasken alfijir ya keto. Babu wani yanayi da yake iya nuna mana gari ya waye bayan hasken da muke gani yana bayyana a hankali. A haka gari ya waye, shi kansa ne ɗin ruwan na daban ne, don gani na yayi wani haske fau, gashi kuma babu sanyi babu iska. Sai wani ƙarni da yake tashi daga cikin ruwan mai tada zuciya. Har lokacin da rana ta buɗe, babu alamun zafi ko gumi a jikinmu, wanda a wannan lokacin ya kamata a ce mun ji zafi, amma babu. Sai a lokacin na shiga ƙarewa sarautar Allah kallo, yanda ya shimfiɗa ruwa a kan ƙasa. Iya waige-waige na, ban gano ƙarshen ruwan ba ta kowace kusurwa. A ƙasan zuciyata na ce, tsarki ya tabbata ga Allah, mamallaki a kan mulkinsa, lallai Ubangiji abin tsoro ne. Haka muka yi ta tafiya tsawon awa 21 har sai da muka kai International Water inda muka fara hango tutar ƙasa. Ina tsaka da hangen burina, na ga jirgin mu ya fara tangal-tangal, ashe weza ce ta canza. Nan shi kuma direban da ke jan mu ya fara ƙoƙarin juya jirgin yayin da shi kuma ruwa ya fara kai wa jirgin duka. Kafin ma ya juya har jirgin ya ɓule ta gefe biyu. Lokaci guda yanayin ruwan ya canza, ba mu je ko ina ba, man jirgi ya ƙare. A nan muka zuba wa sarautar Allah ido, wani sashi daga cikin zuciyata kuwa tambaya ta ya fara yi. Me ya kawo ka? Me ka nema ka rasa a ƙasarka? Wani takaici ne ya kama ni, jin zuciyata na neman yaudarata. A fili na ce ƙasata, ƙasata, ai matsalolin da ke cikin ƙasata sun fi kalmomin da ke rubuce a dictionary yawa. Wani siririn tsaki na ja. Ko kaɗan ban sha wuyar bawa sashin da ke tambaya ta amsa ba, don asalin zuciyar tawa a bushe take. Direct na ce wannan fa burina ne, abin da nake gani da wasa kuwa na neman zama gaske, don kuwa jirgin ya huhuje, ruwa sai shigowa yake. Matan ƙabilun da ke tare da mu, wanda suka haɗa da Yarbawa, Inyamurai da 'yan Senegal, su suka fara ƙoƙarin kwarfe ruwan. Kasancewar dama akwai wasu robobi da ake baku na musamman saboda irin haka. Tuni cikin jirgin ya hargitse, kowa mutuwa yake kallo a idonsa. A nan direban da ke jan jirgin, wato Abdul Sise, wanda ya kasance ɗan Senegal ne, ya shiga kiran ma'aikata ta wayar turayya don su kawo mana ɗauki. A nan suka ba shi umarni da ya bar wayar a buɗe don su biyo mu ta GPS. Na ɗan firgita ganin da gaske dai mutuwa ce a gabana, a nan na shiga neman gafarar Allah a matsayina na bawansa. Don har lissafin daƙiƙun da suka rage min a duniya nake. Abdul da Tike kuwa gaba suke yi a junansu, an yi an yi su shirya tun muna kam.
Amma Abdul ya ƙi haƙura saboda shegiyar zuciya. Sai a lokacin da ya ga mutuwa murara, sannan ya tuna hukuncin da Ubangiji ya tanadarwa wanda ya mutu yana gaba da ɗan uwansa. Haka ya tsatsallaka cikin jama'a har gun da Tike yake a zaune. Yana zuwa ya dafa kafaɗarsa, ya ce, "Tike, ka yi haƙuri, mu haɗu a barzahu." Hannunsa Tike ya riƙe tare da faɗin, "Na yafe ma abokina, amma me ya baka tabbacin za mu mutu?" Abdul ya ce, "Baka ga halin da ake ciki ba, babu ko shakka mutuwa za mu yi. Ka duba yadda ruwa yake shigowa jirgin nan, gashi babu mai." A ɓangare na kuwa, na kasa motsawa daga inda nake saboda matsuwar da nai. Gashi wata bagwariya ta bani riƙon jaririnta da bai fi wata 7 ba. Kasancewar ta baya jirgin ya ɓule, hakan ya sa muka ƙara matsuwa sosai. Matsuwar da nai ta sa na ce wa Faruk, "Don Allah ture min waccan matar da ke gabana, ta danne ni." Faruk ya ce, "Rabu da ita Mujahid, duka mutuwa za mu yi, rabu da su." Haka jirgin mu yayi ta nitsewa a hankali, wasu daga cikin ƙabilun da ke tare da mu duk sun nitse. Don kamar yadda na gaya muku a baya, ƙabilu ne daban-daban a cikin jirgin. Wasu kuma suna ganin da jirgin ya nitse da su, gara su yi tsalle su faɗa kawai. Ga ruwan da masifar ƙarni da wani irin wari, idan kuwa ana maganar kanwa da gishiri, to teku ƙarshe ce. Haka wasu suke ta kwarara amai saboda tashin hankalin ba mai faɗuwa ba ne sai wanda ya gani. Jiran lokacin mutuwa kawai muke, don kuwa rabin jirgin mu ya nutse a ruwa. Kowa ta kansa yake, ga masu kawo mana ɗauki ba su zo ba. Ina ji ina gani yaron da aka bani riƙo ya kuɓuce daga hannuna ya bi ruwa. Dan ni kaina a cikin ruwan nake, hannuna ɗaya ne ke riƙe da jirgin ƙam har na fara kalmar shahada. Muka jiyo ƙarar jirgin Coast Guard a gabanmu, wato ma'aikatan Libya. Da sauri na buɗe idona bayan sun kwashe mu daga jirgin muka ɗauko hanyar dawowa cikin Libya. Tun a jirgin suke dukanmu suna zazzaginmu. Amma ko kaɗan wannan dukan baya gabanmu don ba ma ta shi muke ba. A haka suka fito da mu bakin ruwa, sai a wannan lokacin mahaifiyar jaririn nan ta fara cigiyar ina ɗanta. Kaico, wannan shine abin da na kasa mantawa kuma na san ba zan taɓa mantawa da hakan ba. Domin duk tashin hankalin da ya sa uwa ta manta da yaronta, to ba ƙarami ba ne. Don kuwa iya sani na, soyayyar mahaifiya ita ce tilan soyayya wadda babu irinta. Kai, bari na baka satar amsa, duk lokacin da kake son ganin masoyinka na asali, to kalli fuskar mahaifiyarka. Mu je zuwa labari. Da ta fahimci dai da gaske ta rasa yaronta, kawai sai ta fashe da kuka. Magana ta gaskiya, zuciyata ta yi rawa a wannan lokacin, na kuma tausaya mata. Daga nan ma'aikata suka shiga tambayar mu mai kuɗi ya yi belin kansa. Bai fi mutum uku ba aka samu wanda suke da kuɗi a jikinsu. A nan suka rarraba mu a motoci, aka nufi prison da mu. Cikin 'yan clique ɗinmu, ni da Faruk ne kawai aka saka a mota ɗaya. Amma TK da Abdul kowa motar da aka sa shi daban. Tun da aka je prison aka watsar da mu, ba a sake bi ta kanmu ba. Ana dai shigowa a ba mu abinci sau ɗaya da daddare, misalin ƙarfe 2 na dare. Kwananmu ɗaya a prison ɗin muka fara meeting akan yadda za mu fasa ƙofa mu gudu. Mun samu haɗin kai a gun fursunonin da muka tarar a wajen, wanda wasu daga cikinsu sun doshi sati 3 a gurin. Na ji daɗin yadda suke saurin amincewa da shawararmu. Lokacin da na ga sun goyi bayan maganata, sai zuciyata ta ƙara gaskata min cewa za mu iya. Saboda haka, kwanaki biyun da na yi a cikin prison ɗin, lissafina ya ƙare ne akan yadda asalin ginin prison ɗin yake. Wani abu sai zuciya, a iya lissafin da na gama yi kan prison ɗin, guri ɗaya na gani a matsayin hanyar tsira. Sai dai kuma, siraran mutane irinmu ne kawai nasara za ta ba su damar bi ta wannan wajen. Saboda haka muka sake zama don gina sabon plan. Ranar da za mu cika kwana 3 a prison ɗin, ranar muka gudu. Ban manta ba, lokacin muna kwance wasu daga cikinmu har sun yi bacci, amma ban da masu ƙarfin gwiwa irin namu, don lokaci kawai muke jira. Aiko misalin ƙarfe 2 da 'yan mintuna aka shigo kawo mana abinci, sai aka yi sa'a masu kawo mana abincin kuwa ba su da yawa, mutum biyu ne. Aiko gadan-gadan muka yi kansu kamar za mu dasa wa abincin wawa. Ba su san plan muka shirya ba, daga nan lissafi ya canja muka bi ta kansu, dama ƙofar a buɗe take. Muna fitowa muka nufi babban gate, aiko muka yi sa'a mai kula da gun baya kusa, a nan muka fita muka yi ta gudu. Daga nan kowa ya doshi inda ya yi masa, sai bayan mun yi nisa muka dinga jiyo ƙarar bindiga.
Tabbas nasara ba tsautsayi ba ce, dole sai ka ɗauki kasada sannan ka sadaukar da kanka. Salamu alaikum, mu haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Affan Yarima, na gode. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.